أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin SS ko DSS, ma'ana dai duk wani wanda zai bincike a ƙarƙashin ƙasa ba a sani ba, ya yi bincike ya gano wani mai laifi, shi mai laifin bai san an yi bincike a kansa ba, ko ya gano wani mutum da ake son a binciki rayuwarsa a cikin bai sani ba. Wannan su ne ake kira SS mu a wajenmu, wanda suke bincike a ɓangaren tsaro, amma a cikin halin shi wanda ake bincike a kansa bai sani ba. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 59, shafi na 69, cikin babul jimi, babi da yake magana akan harfin jimi, yake cewa lallai mafarkin SS a cikin mafarki yana nuna cewa lallai mutum ƙila zai tasirantu da alaƙa ta aljanu, ko kuma ya tasirantu da wasu ayyuka na sharri, ko kuma wasu ayyuka na alkhairi. Saboda masu binciken nan abu biyu ne, tunda aka ce zaluncin masu zalunci yana amfana ma raunana. Idan su masu binciken nan akan tsaro ba su bincike ba, suka gano masu laifi suka tona masa asiri, laifi ƙaruwa zai ta yi. Saboda haka ya danganta da yanda wanda ya mafarkin. Ya yi mafarkin shi ne ya zama SS, ko kuma ya yi mafarkin SS ne misali. To ta nan wurin za mu iya gane shekarunsa, ɗabi'a da al'ada da addini. In mun tambaye shi, ta nan za mu iya ganewa ƙila zai zama alkhairi gare shi mafarkin, ko ya zama sharri gare shi. Jama'a, assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.